Alfarma da alfarma Sarkin Katsina wanda ya samu wakiltar sarkin fadar Katsina, shugaban fitiya Dr. Muhammad Muslim Ibrahim, sauran manya-manyan malamai da wakilai da dukkanin mutane da malaman mu Sheikh Malam Siraju, Malam Haris, Dr. Nasir Abdulrahman da shugaban ƙungiya da sauran al'umma gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu daidai wannan rana a daidai wannan lokaci da za a buɗe wannan masallaci mai albarka. Lalle wannan masallaci yana da tarihi mai tsawo waɗanda mutane daban-daban suke da sa hannu wurin kafuwarsa. Kamar yadda aka sani, shi wannan fili asali zuri'ar gidan sarkin kurayen Katsina ne, hakimin Katsina su ne a hakimin kuraye su ne suka ba da wannan wuri domin a gina wannan masallaci. Mutanen wannan unguwa mai albarka mutane ne waɗanda suke da haɗin kai da shirye-shirye da yawa. An yi yunƙuri daban-daban da shawarwari daban-daban wurin yadda za a yi a assasa wannan masallacin, har ta kai an yanke shawarar gina shi a matsayin masallaci na Juma'a. An yi yunƙuri babba har ma an yi foundation. Daga baya kuma matsalolin kuɗi suka dakatar da abin. Cikin ikon Allah, Allah ta'ala ya kawo Dr. Muhammad Muslim Ibrahim wanda suka gana da 'yan wannan unguwa kuma ya karfafe su akan gina wannan masallaci. Kuma cikin ikon Allah a lokaci guda Allah ta'ala ya kawo wani bawan Allah, Sheikh Isa Muhammad Adam, wanda aka fi sani da Abu Muhammad, wanda siriki ne a wurin dakta. Ka iya cewa shine ya ɗan baza komar neman gudunmuwa a wurin mutane daban-daban. Dan shi wannan masallaci ka iya cewa 100% haɗuwar kan mutane ne suka gina shi. Ka iya cewa wannan gidauniya da bawan Allah nan ya buɗa ita ce ta samar da kusan kashi 80 na abin da ya samar da wannan masallaci. A cikin harkar wannan masallaci, tun daga nan mai 100,000 an samu kusan guda biyu, 20,000, 30,000, 10,000, har 1,000 an turo a akawun ɗina, kai har 500 an turo a kan ginin wannan masallaci. Da haka mutane ne daban-daban. A rana ita yau, ranar Juma'a, Dr. Ahmad Musa Abdullahi a majalisinsa na Bilal ya buɗe gudunmuwa ta neman gudunmuwar sauran ayyukan da ba ida ba. A nan mai ₦10, mai 50, mai 20, mai kaza, sai da aka haɗa ₦106,000 aka haɗa. Ko a shekaran jiya jiya nan wasu abubuwa sun yi tsaye, mun tura mu wani bawan Allah ana neman gudunmuwar sauran abubuwa waɗanda ba su samu ba, ciki har da kafet da sauran abubuwa daban-daban. Ana tsammanin samun gudunmuwa ta 200,000, mu ne lissafin da muke tsammani kenan daga wurinsa, 200, 300. To tun da safe jiya malam ya kira ni yake ce mu wannan bawan Allah ya fa turo kuɗi kuma naira miliyan 1 ya turo. Bayan nan da safe tun jiya da daren shekaran jiya kenan an yi magana da ɗaya daga cikin wasu 'yan uwa yana nan zaune, wanda shi ma a jiyan sai gashi ya turo da naira 100,000. Da haka sai ya zamanto cewa kusan mafi yawan abubuwan da ba a yi ba a jiya aka ƙirƙire su, aka samu duk aka gama waɗannan abubuwan. Da haka wannan masallaci wani abu ne wanda Allah ta'ala ya taimaka ma al'umma ta wannan unguwa da samuwar shi tare da zajircewar musamman ƙungiyar ita wannan al'umma ta wannan unguwa. Kusan duk abin da aka yi an yi shi ne da shawarwarinsu da kuma su ne suka haɗu da malam wurin samuwar wannan abu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka kama kowa da alkhairi. Wani abin da ya kamata mu ƙara godiya a kansa, a lokacin da aka zo za a gina wannan masallacin, ba wannan faɗin ba shine faɗin masallacin ba, bai kai wannan faɗi ba. Cikin 'yan uwa da aka tattauna da su aka ba da shawara, wani daga cikin wanda yake injiniya shi ma yana nan zaune, shi ne wanda ya shiga gaba aka yi zanen wannan masallacin da ya ba da wannan zanen. Dukkaninsu muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wani abu ɗaya da ya kamata in faɗi wanda ya rage shine muna roƙon al'umma cewa wannan masallacin da ake gani, wannan filin da muke tsaye wanda mafi yawan mutane suke cikinsa, wanda kusan shi ne ya kamata a ce ya zama harabar masallaci, to har zuwa yanzu ba masallaci bai mallake shi ba. Da haka inda muke cikin nan yanzu ba na masallaci ba ne ba.
Da haka har yanzu kenan ƙofa buɗe take ga kowane mutum da wanda yake da alaƙa da wasu. Don kamar yadda na faɗa, wanda ya fi kowa kawo gudunmuwa, asusu ya buɗe, al'umma ta rinka kawowa kaɗan kaɗan aka haɗa. Kenan daga cikin mu ma akwai wanda yake da alaƙa da 'yan kasuwa ko ma'aikata, 'yan siyasa da sauransu, wanda za a iya buɗe wata asusun domin a samar da ƙila wannan rahabai, wannan wurin ya zama haraba ce ta masallaci. Muna roƙon Allah ta'ala ya cika mana wannan buri. Kuma wannan masallaci yana daga cikin masallacin da ka iya cewa yana daga cikin masallacin da suka fi cancanta al'ummar musulmi su kawo gudunmuwa wurin tabbatuwarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaka ma dukkanin wanda ya taimaka wurin wannan aiki da kuɗinsa ko da shawararsa ko da maganarsa ko da takowa wurin wannan buɗewa, ko ma zuciyarsa tana da alaƙa da wurin bai samu zuwa ba. Muna roƙon Allah ta'ala dukkaninmu ya haɗa mu cikin wannan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.